Ikon Allah, gaskiya amma Lawan Triumph an ji kunya. Jama'a, Lawan Triumph ya yi abin kunya. A yanzu haka Lawan Triumph ya dawo kan mai ishiriniya, inda Lawan Triumph ya ɗauko baiti daga cikin ishiriniya, ya zo ya karanta, ya fassara, ya fassara gatari, ya ce wai wannan baitin na mai ishiriniya kuskure ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ana yi ilimi hawan ƙawara a Najeriya wallahi. Wai a ce wai Lawan Triumph wai shi ne zai duba ishiriniya, wai ya ɗauko baiti na shehin malami da ya babban malamin addinin Musulunci, wanda duniya ta yadda ya yi wa addinin Musulunci hidima, wanda ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama sosai a cikin ishiriniya, wanda duniya ta yi masa shaida, ta yi masa shaidar malami ne, wai Lawan Triumph ne zai ɗauko wai baiti na wannan malami, shehin malami, wai ya zo ya ce wai ya yi kuskure, wai kuskure. Ashe kuma duk abin da ya ɗauko ya karanta ɗin kuma ya fassara ɗin, ashe shi ne abin kunya, shi ne bai da ilimin, bai san yacce abin yake ba. Wanda jama'a, ba zan tsawaita magana ba, insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman addinin Musulunci na garin Kano, wato Sheikh Sharif Abba. Za a ji yacca ya kunyata Lawan Triumph akan wannan baitin.
An gane ko? Kamar yadda mawaƙan suke cewa haramun haramun alaihin naru qalbun ahabba. Wannan kuskure ne. Wannan baitin yana daga cikin baitittuka na kuskure. Zuciyar da ta so Annabi, wuta ba za ta ci ta ba. A'a, haramun alaihin naru qalbun ada'ahu, domin shine wa in tuti'uhu tahtadu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan takaitaccen bidiyo ne akan bidiyon nan da ya gabata, wanda za ku ji wannan mutumin a ciki yana kuskurantar da wani baiti na ishiriniya wanda yake cewa haramun alaihin naru qalbun ahabbahu, duk zuciyar da ta so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wuta ta haramta a gare ta, wanda shi a ganinsa yana ganin cewa wannan kuskure ne, amma duk wanda ya karatu ko yaya ne ya san cewa ba kuskuren ba ne, kamar yadda za mu tabbata a gaba insha Allah. To amma ba abun mamaki ba ne ba don wanda ya faɗi maganar da ya faɗa a baya kaɗan, kowa ya santa, ya masa wannan baitin, kuma dan ɗalibin wanda ya ce bai ga ayar da ta ce a so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganar, ba za a taɓa mamaki ba. Amma duk wanda ya karatu ko yaya ne ya san cewa wannan maganar matabbaciya ce a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan baitin, tun da shi bai faɗa ba, baiti ne daga ko ɗango ne daga cikin ɗangwayen da suke a littafin ishiriniya, wanda littafi ne na yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mashhuri, dukkan yan uwa sun san shi, wanda asali na Alfazazi ne ya yi irin ɗangon da ake yi guda biyu su zama baiti, sai Ibn al-Mahib ya zo ya ƙara ɗango guda uku, sai suka zamo takhmis, an yi takhmisun su kenan, wanda dukkaninsu yaban Annabi Muhammadu ne, ta yadda mutum in bai sani ba ma ba zai iya bambancewa ba, ba zai iya gane cewa mutum biyu ba ne ba. A wannan ɗangon yana cikin ɗangwaye guda biyar wanda suka fara da afir rusuli man bil hashimi yushabbihu, shin a cikin manzanni akwai wanda ya kama da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ya ce haramun alayhin naru qalbun ahabbahu, wannan manzon mai girma sallallahu alaihi wasallam, duk zuciyar da ta so shi wuta ta haramta a gare ta. Ya ce rasulun karimun ma asa qattu rabbahu, ya ce in baka gane shi ba, shine manzo mai girma wanda tun da yake bai taɓa saɓon ubangijinsa ba. Ya ce u'iddu li ahwalil qiyamati hubbahu, na tanadi sansa ga bala'i'ika, ga buguguwa na ranar alkiyama. Ya ce wa hasbi, manzo Allah sallam ya ishe ni, fali minhu malazun wa malja'u, mafaka gare ni, mafaka ta tabbata a gare ni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mafakata, shine wanda zai bani mafaka. To mahallin niza, Shine haramun alayhin naru qalbun ahabbahu da wa'iddu li ahwalil qiyamati hubbahu. Baitoci ne guda biyu wanda suke da alaƙa da juna ƙwarai. To amma dukkaninsu suna ishara ne zuwa hadisai wanda suke ingantattu. Da ya yi adabi ma ba zai yi wannan maganar ba, ko da ya yi naƙadi na zamani ma ba zai yi wannan maganar ba. Hadisi na farko shine hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wanda wani mutum ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai: mata sa'atu ya Rasulullah, yaushe za a tashi alkiyama ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma adatta laha, me ka tanadawa alkiyama? Sai wannan sahabi ya ce: ma adattu laha min kasiri salatin wala somin wala sadaqatin, ban tanadawa kiyama yawan sallah ko azumi ko sadaka ba, walakin ne uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ni kawai ina son Allah, ina son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzo sallam ya ce: anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Kaga wannan, kana kallon wannan baitin ka san cewa ya, kana kallon wannan hadisin ka san cewa ya dace da haramun alayhin naru qalbun ahabbahu da wa'iddu li ahwalil qiyamati hubbahu. Saboda na san cewa ya Rasulullah, duk wanda ya soka, duk wanda ya soka, wuta ba za ta taba shi ba. Shi yasa ni waɗannan sallolin da nake yi da azumin da nake yi ban tanade su da za su iya tseratar da ni daga abin da zan shiga na alƙiyama ba, sai san ka kawai. Maimakon Annabi sallallahu alaihi ya ce: a'a, ka je kai ta yin sallah, ka je kai ta yin azumi, ka je kai ta yin sadaka, su ne za su tseratar da kai. Sai Annabi sallallahu ya ce: anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so, kai kana tare da wanda kake so. To mutum in mai hankali ne, ta ya za a ce mutum yana tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ta ya za a ce mutum yana tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma a yi magana wuta, in dai mutum mai hankali ne? Saboda na ji ya kawo wannan hadisin, amma sai ya nuni da cewa ai an ce yana sallah, yana azumi, kaza da kaza. To ai yana sallah, yana azumin, amma abin da hadisi ya nuna shine bai dogara da su ba, da soyayya ya dogara, saboda ya san ita ce wadda za ta tsayatar da shi. Sannan hadisi na biyu shine hadisi wanda shi ma sahabi ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisi ne wanda yake ingantacce, ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: ar-rajulu yuhibbul qauma walamma yalhaqu bihim, mutum ne yake son mutane amma bai rasku da su a aiki ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Bai ce ma'a man da'a ba, tunda shi yanzu haka ya ce a da'ahu, ya ce kamar yadda za ku ji ya gyara baitin. To Annabi sallallahu nan haka ya ce yana tare da wanda yake so, mutum yana tare da wanda yake so, ba yana tare da wanda yake bi ba. To in mutum yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zuciyar da take tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yaya za ka yi mata maganar wuta in mutum yana da tunani, yana da hankali? Sannan a shi abin da ma hadisi ya nuna mana shine in mutum baya biyayya.
To alhamdulillah jama'a, an ji yacce Sheikh Sharif Abba ya kunyata Lawan Triumph a ƙoƙarin Lawan Triumph wai sai ya jahiltar da wai mai ishiriniya a ƙoƙarinsa na sai ya jahiltar da shi. Gashi yanzu shine ashe abin kunya. Kai baka sani ba, baka san baka sani ba, kuma ba za ka je wajen wa'anda suka san ilimin abin su karantar da kai ba. Lawan ya je gaban masu ishiriniyar mana, malaman da suka san ishiriniya aka karantar da su, ko wajen Sharif ɗin nan idan ya kaskantar da kansa ya zo ya zauna, wallahi lahu Sharif sai ya biya mai karatu, sai ya ɗora shi akan hanya daidai, ya fashi fassara ta daidai. Amma bai yi ba, kawai shi a ganinsa shi ya ji larabci ya ɗauko saboda son zuciya da ƙiyayyar da yake wa mutanen da ba sa aƙida ɗaya da shi ta wahabiyanci, sai ya ɓata sa idon duniya. Wai shine ya ɗauko wannan yake faɗi. Duk wanda ya san abin da yake, wallahi ba zai yarda da abin da Lawan dama yake faɗi ba. Yanzu wa ya ji kunya? Ya ji kunya. Kowa ya gani, gashi fassara, gashi bayanan baitin mai Alfazazi Ya fita daidai, baitin mai ishiriniya ya fita daidai, ba wata matsala. Gashi Sharif ya tabbatar da haka, kuma an kawo maka hadisan da mai ishiriniya ya dogara da kai a kai yayi wannan baitin. Haba da Allah, jama'a, dan Allah tambaya, dan Allah, kun taɓa gani yau, kun taɓa ganin tun da Lawan ya fara wannan abubuwan nasa, kun taɓa gani ya ɗauko littafin Ibn Taymiyyah ko ya ɗauko littafin Abdul Wahhab, Sheikh Abdul Wahhab, ya ce yau a cikin littafinsu ga inda suka yi kuskure, wannan baiti ko wannan aya da suka karanta da suka kawo ta cikin wannan littafin nasu kuskure ne, kada a bi su akan wannan kuskure ne? Wallahi bai taɓa ba. Ni dai ko da yake ba zan ce wallahi bai taɓa ba, zan ce ni dai wallahi ban taɓa gani ba. Dan Allah, a cikin almajiran Lawan, in akwai wani littafi na shehunan Wahabiya da Lawan ya taɓa ɗaukowa ya ce yau ga kuskure a ciki, kuskure ne, kada a bi shi, a bi su a wannan fahimtar, dan Allah a fito a kawo mana magani. Saboda son zuciya, shi a'a nasa duk ba sa kuskure, akan daidai suke. A'a, na wasu ne suke kan ɓata suke kuskure, saboda tsabagen tsananin ƙiyayya da yake mutane. Kuma wai haka wannan yake cewa wai shine ahli sunna, shi yake koyar da sunna. Ina annabi ya koyar da haka? Allah ya sauwaƙe, Allah ya ɗaura mu akan hanya daidai, hanya madaidaiciya. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.